Dangane da AI, zaɓi biyu kacal kake da shi. Ka rungumi AI, duniya ta ci gaba da damawa tare da kai. Ka ƙi AI, duniya ta tafi ta barka a baya. Biyo mu a cikin wannan bidiyo ka ji takaitaccen bayani dangane da duniyar AI. A ƙarshen shekara ta 2022 ne kamfanin OpenAI suka saki manhajinsu na AI mai suna ChatGPT. Wannan manhaji ya yi matuƙar baiwa duniya mamaki, a inda ya cimma kimanin users miliyon 100 a ƙarƙashin wata 2 kacal. To sai dai ChatGPT ba shi bane manhajin AI na farko da duniya ta fara gani. Tun a baya an yi mu'amala da irin su Siri, Google Assistant da ma sauran manhajojin AI. Wannan tarihi da ChatGPT ya kafa ya yi matuƙar jan hankalin mutane, a inda manya-manyan kamfanonin duniya suka yi maza suka shiga gasar. Ba tare da jimawa ba, kamfanin Microsoft suka samar da Bing Search mai ɗauke da AI, wanda a yanzu ya koma Microsoft Copilot. Kamfanin Google suka samar da Google Bard, wanda yanzu ake kira Gemini. To daga nan gasa ta ci gaba, inda muka samu Meta AI, Perplexity, Claude da ma sauran manhajoji da dama. To banda ɓangaren AI chatbots, ɓangaren robot su ma ba a bar su a baya ba. A inda aka fara sa fasahar AI a cikin robot iri daban-daban. Wannan sun haɗa da Agility Robotics, Boston Dynamics, Optimus na kamfanin Tesla da ma sauransu. Ba yi nisa ba aka gano cewa wayannan kamfanoni sun shiga gasar samar da gagarumin manhajin AI wanda zai iya haifar da illoli ga rayuwar mu ta 'yan adam. Sakamakon wannan aka fara samar da dokoki na regulating yadda za a samar da AI domin amfanin ɗan adam. Shin ko me duniya ke damawa dangane da duniyar AI a shekara ta 2025? Idan kuna da wata masaniya, ku rubuta mana shi a comment section.